Abin da muke so shine cewa kowane mutum ka sarrafa shi daga halin da yake kai mummuna ya zama mai amfanin kansa, mai amfanin al'ummarsa. Wannan yarinya misali kawai aka da ita. Idan har tana da masu sauraron ta da yawa, har tana da wanda za su je su kare ta, har tana da wanda za su je su yi belinta, har tana da kaza da kaza, ashe kenan me yasa ba za ka ɗauke ta kai amfani? Ba mu ce dole gwamna ya bata SSA ba ko ba, misali kawai muka yi, ina da dama ya bata ko kada ya bata, wannan shi ya shafa, bai shafe mu ba. Ko ya bata SA ko kada ya bata, wannan bai dame mu ba. Ba ɗaukaka mai ɓarna ba ne kamar da ake ganin a'a ai masu ɓarna kenan za su ci, a'a. Abin da muke so a fahimta, kowane mutum yana da wata baiwa da Allah ya masa. Wani ya sani, wani bai sani ba. Allah abin da yake so a kanmu, abin da annabi yake so a kanmu, yaya za mu yi al'umma su samu rayuwa mai kyau? Yaya za mu yi lalatacce ya hau layi? Ubangiji da ya gaya mana kada ja'akum, ya ce azizun alaihi ma anantum. Annabi baya jin daɗi ya ga halin da kafirai suke ciki na musiba, na kunci, na rayuwa mara daɗi. Waɗannan maƙiyansa ne fa, amma baya jin daɗi ya gan cikin musiba. To bare kuma wanda yake musulmi, wanda sau da yawa waɗansu ƙuruciya ne, ba wai ya ce ƙuruci dangin hauka, wani saboda ana ziga shi, ana kambama shi, yana ganin mutane suna son sa, suna sauraron sa, sai ya ziga shi ta tsiya. To kai ba sai ka ɗauko shi kai amfani da shi ta yadda ya kamata ba. Da haka mu ba za mu janye maganar da muka faɗa ba, muna nan akan abin da muka faɗa. Burin mu shine masu mulki su san yadda ya kamata su hukunta kowane, ba kawai kowane mutum a yi masa hukunci iri ɗaya ba. Sannan kuma su kansu masu iko su sani ba haka ake hukunci kawai kowa ya zama da kawai da yayi ba daidai ba shine a hukunta shi. Wannan ai ba lissafi a ciki. Da yawa mutane suna son a ce komai sai an kafa doka. Dokoki ba sa gyara ƙasa, tarbiyya da ƙananan dokoki 'yan kaɗan su suke gyara ƙasa. Kuma babban abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu kenan, yassiru wa la tu'assiru, ku sauƙaƙa. Babban abin da Annabi yake so shine ya ga al'umma sun hau layi. Ba za ka ce kowa ya zo mutumin kirki ba, amma duk wani mutum da ya lalace, idan za ka iya gyara shi, to ka gyara shi. Amfanin da zai wa mutane guda ɗaya sai ya fi nagartattu 10. Lalatacce ɗaya in ya gyaru sai ya fi nagartattu 10 amfani a wasu lokutan. Wanda da yake da hankali da bincike zai ga haka. Mu da muka yi misali akan cewar misali wannan yarinya wadda take ya ce mu a wurinmu a shekarunta, ya zama na cewa a ce a yi amfani da ita tunda tana da mutane da suke saurararta, kuma har waɗansu suna ɗaure mata gindi a kan cewar ko da za a ɗaure ta ko za a yi wani abu za su yi ƙoƙarin su ga su sun fito da ita. To idan har ya zamana tana da irin wannan ga masu sauraro da kaza, ba sai ka juya ta daga abin da take na kuskure zuwa ta yi wani abu na alheri zai amfani ta, amfani ƙasarta da al'umma ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya da mu, la an yahdiya laka rajulun wahidun khairun laka min humur ni'am. Mutum ɗaya ya shiru ta hanyarka ya fi ka samu jajayen raƙuma. Kamar a ce yanzu mutum ɗaya ya shiru ta hanyarka ya fi ka samu manyan jiragen ruwa da suke ɗauko kaya daga ƙasashen duniya zuwa waɗansu ƙasashe. Ma'ana babu wani alheri kamar ka zama sababin da wani mutum zai shiryu ta hanyarka. Sannan kuma lokacin da wani mutum ya sha giya aka hore shi, ya sha wajen sau 60 ana kawo shi wajen Annabi ko wajen sau 70. Wani mutum ya ce, Allah wadaranka. Annabi ya ce kada ka taimaki shaiɗan a kansa. Ashe kenan duk yadda mutum ya kai da kuskure ko laifi ko ɓarna, to kai kada ka zama ka taimaka masa wajen ya ci gaba da ɓarna, ka taimake shi wajen gyaruwa. Akwai wani mutum wanda yakan zo majalisin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Sai Umar ya daina ganinsa. Sayyidina Umar ya ce, a ina wane bana ganinsa? Aka ce ai yana shan giya ne, da haka ya bar Madina ya koma wani gari da zama, saboda shi yana shan giyan nan baya son kuma a kama shi a yi masa horo, kuma ya san in ka kama shi za ka yi masa horo ba ƙarami ba. Da haka ya bar Madina ya koma wani gari da zama. Sayyidina Umar ce subhanallahi. Sai ya sa aka ɗauko takarda ya ce a yi rubutu, ya ce daga bawan Allah Umar bin Khattab Amirul Muminin zuwa ga wane, ina taya ka godiyar Allah bisa zamanka musulmi. Ina kiranka ka dawo cikin ‘yan uwanka ku ci gaba da rayuwa. Ka sani Allah yana da rahama da gafara.
Sai ya rubuta masa waccan aya ta cikin surtu Gafir. Gafiru zambi wa qabilu taubi shadidul iqabi dawul la ilaha illa huwa ilaihil masir. Ya rubuta wannan wasiƙa ya ce a je a kai wa wancan mutum. Umar bin Khattab ya ba da wasiƙa aka kai masa. Ya karanta ya mamaki cewa yanzu matsayi irin nasa har ya kai Amirul Muminin ya rubuta wasiƙa zuwa wurinsa kuma yana neman sa da ya dawo Madina ya ci gaba da zama tare da jama'a. Wannan ya karya zuciyarsa, ya dawo Madina, ya ci gaba da zama. Kuma Umar lokacin da ya aika da wasiƙar nan cewa ya mu ko mu taya shi da addu'a Allah ya tausasa zuciyarsa ya shiryu ya dawo cikin ‘yan uwansa. Da haka wannan mutumin ya dawo, ba a ba da labarin Umar ya ce to tun da ka dawo sai mun maka haddi ba. Shikenan tun da ya sadu da ya dawo shikenan. Kullum babban abin da shari'a take so shine mutum ya shiryu ya gyaru. Ba so ake ba zama ba. Akwai wanda duk inda kai da kai masa horo ko ka hukunta shi ƙara ma ba zama zai yi. Da yawa za ga an kamo yaro ya saci waya ko ya yi wata sata a je a kulle shi. Daga furzin, ni na ga yaron daga furzin aka sake shi ya fito, amma sai gashi ya zo masallaci kuma a ranar ya saci takalmi aka kama shi. Da haka kullum idan baka tsaya ka dubi abin da yake jan mutum ya je ya yi ba daidai ba, ko na zunubi ne ko na ɓarna ko na wani abu ba daidai ba, to ba za ka iya maganinsa ba. Don haka Umar bin Khattab wannan mutum ya dawo kuma ya ci gaba da mu'amala da shi. Akwai wani mutum da ake ce da shi Hudai'a a zamanin Sayyidina Umar. Wato ba shi da aikin yi irin ya dubi wani mutum mai kima ko mai daraja, shi zai zaga, shi zai wa zambo, shi zai wa kalmomi marasa kyau. Don haka a kama shi a kulle shi, amma idan ya fito komawa zai, amma yi masa bulala a kuma ɗaure shi, amma idan ya fito komawa zai. Umar bin Khattab ya ga cewa wannan ba shi ne zai gyara mutumin nan ba. Da haka ya zauna da Hudai'a ya ce, kai, meye dalilin da ya sa ba ka da abin yi sai ka dubi mai kima ko mai daraja shi za ka yi wa zambo, ka yi wa kaza, ka yi wa kaza? Me yasa ba za ka daina ba? Duk hukuncin da za ka yi ma. Ya ce, to ai ta wannan hanyar nake samun abinci. Ya ce, to yanzu idan muka sayi wannan baki naka za ka daina? Ya ce, daman ba abinci nake nema da shi ba. Umar bin Khattab ya sayi wannan bakin wannan mutumin dirhami 1000, aka ɗebo kuɗi a baitul mali aka bashi, aka sayi bakinsa. Kuma duk wani mai gwamnati ko mai mulki ya san akwai mutanen da wani rabon da gwamnati take yi na shinkafa ga mutane ai don ta siye bakinsu ne, don ta siye su ne, don ta mai da su masu ƙaunarta, masu santa ne, don kada su zage ta. Daka Umar bin Khattab ya sai bakin wannan mutumi, daga nan ba a sake jin motsinsa ba. Akwai wanda ake cewa da shi Urwatu bin Mas'ud, wanda yake ɗan fashi ne ƙasaitacce, shi kaɗai ke fashinsa. Sai ya zama na cewa duk wanda aka tura domin ya kamo shi sai ya halakar da shi. Sai aka ga cewa duk wannan abin ba zai masa amfani ba, me zai masa magani? Sarki Amirul Mumini na a wancan lokaci ya ga abin da ya fi shi zai je ya samu mutumin nan da kansa. Aka ce a'a, haɗari ne mutumin nan fa. Yace sai ya je ya same shi. A'a, haɗari ne. Yace a'a. Yayi hawa da shi da mutanensa na fada suka tafi, sai da ya rage mul 2 ya isa inda Urwatu yake. Sai ya ce kowa ya dakata. A'a a'a, ya ce ku bani. Ya taho shi kaɗai, ko takobi babu a hannunsa. Ya zo, Urwatu ya fito, ya gan shi, ya ce wajen ka na zo. Ya yi mamaki a ce yau ga Amirul Muminin har inda yake a kogonsa. Ya ce na zo wajen ka, na kawo maka ziyara. Suka shiga cikin kogonsa suka zauna. Ya ce wannan abin da kake aikatawa na fashi, ka hana mutane bin hanya, ka tsare mutane, mutane suna son bin hanya babu, dukiyarsu ba aminci, me yasa kake wannan abin ne? Ya ce ‘yan uwana suna cikin talauci, garinmu talakawa ne, ba mai taimakonsu, kuma saƙonku da alherinku baya zuwa wurinsu. Da haka nake yin fashi, nake aika musu da kuɗi domin su rayu. Me yasa aka yi wani fim sunansa Dara Singh, wani Dara Singh da aka yi shi wanda yake sata cikin dare a Indiya, ya zama yana ɗiba, yana in ya saci dukiya zai tafi inda talaka suke ba su. An yi wannan fim ɗin ne saboda a nuna wa shugabanni irin abin da ya kamata su dinga kalla. Da haka ya ce, to yanzu idan muka ce za mu ɗauki ɗawainiyar kyautata wa mutanen garinku, ƙabilarka, za mu kula da su da duk abin da suke da buƙata, muka ɗauki ɗawainiyarsu, za ka daina? Ce, to da ba ina yi ba ne saboda wannan. Ya ce, to na zaɓe ka ka zama kai ne kwamanda na na yaƙi, mu kuma mu je garinku, duk wani nauyin da kake ji za a ɗauka na mutanenka an yi. Suka tafi da Urwatu bin Mas'ud garinsu, ije kabilarsu aka yi kuwa cewa to shi yanzu ya tuba daga fashi, kuma Amirul Mu'minin ya zaɓe shi ya zama kwamanda na yaƙi. Haka kuma aka yi. Har shi da kansa Urwatu yake cewa, Allah idan ka karɓi tuba na kada a gaggawa ta. Kuma haka aka yi, ya zama kwamanda, yana zuwa jihadi, ana amfana da shi har lokacin da Allah ya masa rasuwa, ya zama na ba wanda ya san inda gawarsa take. To haka rayuwa take. Da haka ba wani abu ne da mutane da an faɗi abu sai hankalin su tashi su ta zage-zage. Zagi ba zai dame mu ba, mu ba zai tsorata mu ba, zai firgita mu ba, zai canza mu daga saƙon da muke so mu isar na Allah da Annabi ba. Domin mu wakilan Allah da Annabi ne, kuma za mu yi abin da ike na amana da za ta taimaki addini. Ɗan adam shine mafi girman halittar Allah. Wasu daga cikin mala'iku sun ga wani bawan Allah yana yin zunubi, suka ce da Allah, kai mana izini mu je mu halaka shi. Yace, dan ba ku ka halicce shi ba, ku ƙyale shi, in ya tuban gafarta masa. Annabi Ibrahim cewa ya fa man tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka antal ghafurur rahim. Dan haka babban abin da ake so mutane su gane, ba kowane mutum horo yake yin tasiri a kansa ba, ba kuma kowane mutum ne dole sai an hore shi, sai an ɗaure shi, sai an dake shi, sai an azabtar da shi ba. Me yasa su kansu yanzu masu ɗaure mutanen, masu hukuma ta prison suka fito da cewa za a wayi gari mutane su zama maimakon a ɗaure su za a ce su dinga zuwa wata unguwa suna shara, suna yin aiki maimakon wannan, har daga baya a ƙyale su? Me yasa suka bi wannan tsari na mutanen duniya na cewar yanzu kawai mutane ba kulle su ya kamata a yi ba, a'a, a dinga sa suna yin community service? Da haka mu abin da muke so mutane su gane shine kowane mutum baya rasa dalilin da yasa yake abin da ba daidai ba ko yake abin da yake daidai. To wanda yake yin abin da yake ba daidai ba, a zauna a tsaya a tambaye shi, a yi hira da shi ta hanya mai kyau, ya zama na cewa a fahimci me yake damunsa. In an fahimci abin da yake damunsa, sai a yi maganin wannan abin, amma ta hanyar da shi zai gamsu, ba ta hanyar da kai za ka gamsu ba. Dan ka zo ka ce za ka ɗaura wani mutum ko za ka azabtar da shi ko za ka yi masa kaza, baka kalli abin da yake damunsa ba. Kamar yara da ake ta surutu suna shaye-shaye, to da suke shaye-shaye, me yasa suke shaye-shaye? Ba a binciki me yasa suke shaye-shaye ba, me yake damunsu, wani ɓacin rai ne. Ai shi wanda yake shaye-shaye in ya sha na yau ya warke, gobe in bakin ciki ya taso sai ya ninka abin da ya sha saboda ya samu wannan nishaɗin da yake nema. Da haka koyaushe mutane su dinga mayar da hankalinsu idan aka yi bayani, su zauna su yi tunani, su buɗe tunaninsu. Amma mutane da an ce a kaza, wani yana cewa wai Freedom ta yi min ƙage. Ni Freedom ba ta yi min wani ƙage ba, ni na faɗa da kaina, bayani na ne, ba bayanin Freedom ba ne. Abin da muke so shine cewa kowane mutum ka sarrafa shi daga halin da yake kai mummuna ya zama mai amfanin kansa, mai amfanin al'ummarsa. Wannan yarinya misali kawai aka da ita, idan har tana da masu sauraron ta da yawa, har tana da wanda za su je su kare ta, har tana da wanda za su je su yi belinta, har tana da kaza da kaza, ashe kenan me yasa ba za ka ɗauke ta kai amfani? Ba mu ce dole gwamna ya bata SSA ba ko ba, misali kawai muka yana da dama ya bata ko kada ya bata, wannan shi ya shafa, bai shafe mu ba. Ko ya bata SA ko kada ya bata, wannan bai dame mu ba. Ba ɗaukaka mai ɓarna ba ne kamar da ake ganin a'a ai masu ɓarna kenan za su ci. A'a, abin da muke so a fahimta, kowane mutum yana da wata baiwa da Allah ya masa. Wani ya sani, wani bai sani ba. Wani mafi yawan ɓarayi ba sa rabo da basira, amma su ba san yadda za su yi amfani da basirarsu ba ta hanya mai kyau, da haka suke amfani da basirarsu ta hanyar ɓarna. Saboda me? Saboda wannan basirar da a ce an gano wannan basirar za ta taimake su, za ta taimaki ƙasa, ai ba zai yi ƙyale su suna sata ba. Sai a jawo su yadda za su yi amfani da wannan basirar tasu ta sata, su zo su yi amfani da ita ga al'ummarsu.
Wannan shine abin da ake faɗa. Shi yasa Annabi ya ce ka shiryar da mutum ɗaya ya fi ka samu jajayen raƙuma. Mu burinmu shine cewa a ce mutane su gane ɗan adam fari ina da daraja, yana da amfani, yana da alheri. Babu wata halitta kamar ɗan adam da daraja da kima. Duk duniyar nan dan ɗan adam aka shirya ta, dan ya amfane ta, ya amfanar. To bayan da za a iya amfanar idan shi bai san kansa ba. In wani mutum Allah ya masa wata baiwa je yana amfani da ita ba daidai ba, ɗauko shi ka sa shi ya zo shi ya zama cewa ya yi abin da. Misali ɗauki Ma'iz, ya je ya yi zina, ya zo ya ga Annabi ya zina, Annabi ya ɗauke kai, ya sake faɗa, ɗauke kai, ya sake, har a ƙarshe dai aka je aka ce ya sha giya, ce bai sha giya ba, aka ce ko ba ka da hankali, aka ce duk komai lafiya lau. Har yana jefe shi ya fita a guje. Da aka zo na ba Annabi labari, ce da kun sani, shi ma da ya sani da waje na ya dawo. Lokacin da wani yake cewa ai yana gudun nan da ya ji zafin jifa ya gudu, na samu abin da na kwafe shi. Annabi ya ce da ya sani da waje na ya taho da shi kenan. Kaga ashe gashi ya yi zina, har shi bai ma san yayi mace ciki da zinar da ya ba. Amma da aka zo aka so ya ɗauka yana da ƙarfin imani, da ya ji zafin jifa yake cewa ƴan uwana sun ruɗe ni, sun ruɗe ni. Shikenan. Annabi ce da ya sani da waje na ya taho. Kun ga da aka ce a jefe shin, Annabi ce da ya sani da waje na ya dawo da ya samu kariya. Kaga kenan da ya dawo wajen Annabi, Annabi zai kira ƙyale shi. Saboda me? Saboda ya amfani. A gani? Kamar yadda misali ita kanta Gamidiya da ta zo take cewa ai ta yi ciki kaza, ce ki je ki yaye. Ki dinga jin abin da ta tafi. Addinin Musulunci abin da yake so ɗan adam ya gyaru, ya yi kyau, ya yi amfani. Baiwar da Allah ya ba wani lalataccen, mai yiwuwa da 'yan uwansa ko gwamnati ko al'umma sun gane amfaninsa, da ba za su bar shi ya zama lalatacce ba. Da taimakonsa za su yi, sai ya zo ya ci gaba da taimakon mutane. Amma idan ya zama na cewar mutum ba sai an kalle ni za a taimaki rayuwarsa ba. A'a, ai tunda da ya lalatacce ne, je karata da lalatarsa, tunda mutum ba zai ci gaba da zama. A'a, ba haka Allah yake so ba. Allah abin da yake so a kanmu, abin da Annabi yake so a kanmu, yaya za mu yi al'umma su samu rayuwa mai kyau? Yaya za mu yi lalatacce ya hau layi? Ubangiji da ya gaya mana kada ja'akum, ya ce azizun alaihi ma anantum. Annabi baya jin daɗi ya ga halin da kafirai suke ciki na musiba, na kunci, na rayuwa mara daɗi. Waɗannan maƙiyansa ne fa, amma baya jin daɗi ya gan cikin musiba. To bare kuma wanda yake musulmi, wanda sau da yawa waɗansu ƙuruciya ne, ba wai ya ce ƙuruci dangin hauka, wani saboda ana ziga shi, ana kambama shi, yana ganin mutane suna son sa, suna sauraron sa, sai ya ziga shi ta tsiya. To kai ba sai ka ɗauko shi kai amfani da shi ta yadda ya kamata ba. Da haka mu ba za mu janye maganar da muka faɗa ba, muna nan akan abin da muka faɗa. Burinmu shi ne masu mulki su san yadda ya kamata su hukunta kowane, ba kawai kowane mutum a yi masa hukunci iri ɗaya ba. Sannan kuma su kansu masu iko su sani ba haka ake hukunci kawai kowa ya zama da kawai da yayi ba daidai ba shine a hukunta shi. Wannan ai ba lissafi a ciki. Da yawa mutane suna son a ce komai sai an kafa doka. Dokoki ba sa gyara ƙasa, tarbiyya da ƙananan dokoki 'yan kaɗan su suke gyara ƙasa. Kuma babban abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu kenan, yassiru wa la tu'assiru, ku sauƙaƙa. Babban abin da Annabi yake so shine ga al'umma sun hau layi. Ba za ka ce kowa ya zo mutumin kirki ba, amma duk wani mutum da ya lalace, idan za ka iya gyara shi, to ka gyara shi. Amfanin da zai wa mutane guda ɗaya sai ya fi nagartattu 10. Lalatacce ɗaya in ya gyaru sai ya fi nagartattu 10 amfani a wasu lokutan. Wanda da yake da hankali da bincike zai ga haka. Da haka yana da kyau mutane idan sun ga abu ko sun ji abu, su fara zama su yi tunani mai faɗi, su daina ganin cewar a'a, idan su ba su kalli abu ba su ce za su yi zagi. Zagi ba zai tsorata mu ba, ba zai canza mu ba, ba zai hana mu yin aikin da Allah ya ɗora mu ba. Kuma zagi ba wani abu ne, zagi baya ƙari ko cin mutunci ko wauta ko kaza ko kaza, ko wani mutum ce ai gwamnati za ka yi wa zagon ƙasa. Da ruwanmu da wata gwamnati, ba ruwanmu da wata gwamnati, mu aikin Allah muke yi. Kuma zagi ko baƙan magana da ita da babu duk ɗaya. Abin da ya sa muka wannan magana kawai don mutane su san cewa ba Freedom ce ta yi ƙage ba, Ibrahim Khalil ne ya yi bayani, kuma Ibrahim Khalil na akan bayaninsa da ya yi, domin abin da yake so shine al'umma su gyaru, masu mulki kuma su san hanyoyi na kowane mutum, kamar yadda aka ce shanu 1000 sandansu ɗaya, amma wanda zai kiwon mutane kowa sai ya masa irin sandansa daban. Shi ake cewa ɗuruƙul fardiyya.
Annabi sallallahu alaihi wasallam durƙul kurdiya, kowa ya zo wajensa da yadda zai kalle shi. Zaka so muke yi duk wani mutum da aka gan shi ya saki hanya, namiji ko mace, to yaya za a yi a yi amfani da basira yadda za a dawo da shi ya yi amfani ga al'umma, ba kawai ya je ya zama yanzu Hitler da ya zo ta da hankalin duniya, an tsaya an yi tunani akan me ya jawo shi ya je wannan kishin ƙasarsa ne, amma kuma bai san yadda zai amfani da wannan kishin ƙasar ba, da kishin ƙasarsa da san ƙasarsa, da wasu ma suna ganin kwakwalwarsu ma akwai wani abu a ciki. Ko ma meye baiwar da Allah ya ba Hitler, ya iya tare irin wannan jama'a ta sojoji na ƙasarsa, ya iya gigita duniya, ya iya sarrafa duniya, duniya ta tashi ga tashin hankali, ƙasashe duniya kowa ya shiga tashin hankali, Allah ya taimaki duniya ta dawo saiti. Baiwar da Allah ya masa, mai yiwuwa da ya samu kyakkyawar tarbiyya, da ita kanta Germany ribar da za ta ci da waɗannan sojoji da waɗannan yara da aka kashe, mai yawa da ya sami haka. Kullum abin da addini yake so shine wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada barnar wani maɓarnaci ya sa ka ƙi yin adalci, ka ƙi masa hukunci mai kyau. A'a, lallai ne ka sa tunani da ake ce shi positive thinking, ka dinga kallon abu da kallo mai kyau, ka daina masa kallo na muni. Allahu a'lam.